Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Jarumi Adam A. Zango yana ci gaba da karɓar shan caccaka a hannun mutane, musamman ma kuwa 'yan TikTok. Lallai babu shakka Adam A. Zango ma iya cewa ya siyo wa kansa ruwa a fefe, yayin da muke ganin kamar cewa shi fefen ba zai iya riƙe ruwan da ya siyo ba. Dalilin da ya sa mutane suke ganin cewa kamar jarumi Adam A. Zango bai haɗu ba, haka zalika ba shi da dattako. Suna kawo misale-misale da manyan jarumai masana'antar cikin Kannywood ɗin, wanda suke kawo misali a kansu, suna ganin cewa bai kamata a ce jarumi Adam A. Zango yana shiga irin abin da sauran jarumai ba sa shiga ba. Kamar a wannan karan jarumi Adam A. Zango ya sake fitowa ya yi wani abu da mutane suke ganin cewa kamar hanyar damfara ya ɓullo da mutane sabuwa wacce za a riƙa damfarar su, wanda shi kuma ya karɓi kuɗinsa a nashi ɓangaren wanda aka sa shi yi wannan talla. Lallai babu shakka idan mutane sun biyo bakin Adam A. Zangon da kuma irin abin da yake faɗa, to lallai babu shakka zai ba da gudunmawa wajen ganin cewa an damfari al'umma waɗanda kuma yake alfahari da su da cewa su masoyan shi ne, haka zalika shi masoyansu ne. Tallan application ya jawo wa jarumi a masana'antar ta Kannywood zagi, wanda kuma yake ya zama shahararre lamba ɗaya, wanda ta yiwu su ma waɗanda suka bashi wannan talla na wannan al'amari da ya ɓullo sabo, lallai babu shakka sun duba irin cancantarsa ne da ganin cewa yana da masoya. Muddin ya ɗora masoyansa akan wannan layi, kuma ce akan wannan tafarki, to babu shakka za su bi, haka zalika za su aikata abin da yake kiransu da shi. Lallai babu shakka jarumi Adam A. Zango an bashi talla yayin da yake ta tallata wannan manhaja, yake nuna cewa kuma kamar babu wanda ya sa shi, kawai dai yana hango ribar abin ne. Sai dai daga wani bidiyon da yake part 1, part 2 ya dinga yin bidiyoyin, haka zalika har zuwa part 3. Lallai babu shakka waɗannan bidiyoyi ya yi bayani kowanne mabambanta a cikinsu, yayin da yake bayyana wa duniya cewa lallai babu shakka haƙiƙanin gaskiya yana da kyau a ce masoyanmu waɗanda suke muna tare da su kuma su ma suna son mu muke son su, shi yasa muke ganin a matsayinmu na artist celebrity dama abin da za mu kenan mu ga cewa lallai babu shakka masoyanmu sun ƙaru da mu wajen ganin cewa mun samo wata hanya da muke tabbacin da cewa mai ɗorewa ce, haka zalika hanyar da za ta amfanar da mutane ce. Fito mu ma mu bayyana masu cewa lallai babu shakka ga wata hanya wacce za a samu ƙaruwa a cikinta. Da yake waɗansu daga cikin masoyanmu, haka zalika magoya bayanmu, suna nuna cewa sun raina kyautar 10,000 goman da nake ganin cewa za a bayar, kuma wannan ba wai wai ba ne ko ƙage. Lallai babu shakka wannan al'amari ne wanda yake kwamfamin za a yi shi idan dai har mutum ya kasance ya yi rijista da wannan lambobi da zan bayar. Wanda jarumi Adam A. Zangon ya ba da wa'innan lambobi. Yake kuma yin bayani da cewa lallai babu shakka wannan tsari baya buƙatar ka sa wani abu naka wanda kake tunanin kamar za a iya kwashe ma kuɗi ta cikinsa. Wannan tsari tsari ne mai sauƙi wanda duk wanda ya fara da wannan harka lallai babu shakka zai samu 10,000 kamar yadda muka alƙawarta mai. Wanda da can kuma yana bambanta kansa da irin wannan harka, yana nuna duniya cewa kamar shi ma ya fito ne a matsayinsa na kowa gama gari, shi ma zai tallata wannan abu ne duba da cewa ya ga abu ne mai kyau. Sai dai kuma a yanzu haka ya bayyana wa duniya gaskiya abin da yake faruwa. Lallai babu shakka ya ce idan dai har mutane suka yi rijista akan wannan tsari Momo, lallai babu shakka idan dai har mutane suka yi aiki da wannan Momo ɗin, to lallai babu shakka za su samu kyautar 10,000 goma. Haka zalika za su je su yi posting a Instagram. Haka zalika idan sun yi posting ɗin a Instagram, su target ɗin Momo agent, bayan haka kuma su sa Kirsimeti. Lallai babu shakka idan har sun target ɗin da haka, to akwai babbar riba wato ta 10,000 goma. Su kuma za su duba cancanta wajen ganin cewa an ba duk wanda ya samu wannan kyauta. Sai dai kuma ba a nan ne gizo yake saƙar ba. Daga bisani masoyansa da ma waɗanda ba masoyansa ba suna ta cece kuce, waɗansu suna sa mai albarka a bisa kawo wannan gagarumar gudunmawa da ya yi cikin al'umma, wanda mutane da dama Hausawa 'yan uwansa kamar yadda ya bayyana wa mutane cewa za su ƙaru, to lallai babu shakka sun ji daɗin kawo wannan abu da ya yi. Waɗansu kuma daga ciki suke ganin cewa kamar hanyar yaudara ce sabuwa, wanda masu ganin hakan sun fi yawa. Mutane da dama suna ganin da cewa Adam A. Zangon bai kyauta wa mutane
Idan dai har ya sanadiyar kwashewa mutane kuɗi. Lallai babu shakka jarumin mutane suna gargaɗin shi da ya yi taka tsantsan. Duk wanda ya yi wannan tsari aka kwashe mai kuɗi, to lallai fa.
Dole ne jarumin Adam A. Zango shi ne zai biya. Haka zalika bidiyon yana nan bai ɓoye ba. Ana nan mutane sun ɗaɗɗauke shi duba da cewa su samu shaida babba wanda duk wanda aka kwashe kuɗi ga wanda ya je ya sa shi wannan abu. Amma dai ta wani ɓangaren mutane suna ganin wannan abu dar ne. Ba don haka ba ma jarumin ba zai fito yi wannan magana ba. To wannan kenan, sai ku ci gaba da bibiyar mu. Shin ya za ta kasance ga waɗanda suka rijistar wannan abu? Za su samu wannan garaɓasa ne ko kuma kwashe masu kuɗin za a yi kamar yadda ake tunani? Shin jarumi Adam A. Zango zai karɓi godiya ko kuma tsinuwa zai karɓa daga bisani? Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.